من يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana, ranar Juma'a, 1 ga watan Ramadan, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da shekara 1433.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Bayan Allah ta'ala ya ambaci waɗanda suka kafirce a ƙarƙashin faɗinsa innal ladhina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha, lalle waɗanda suka karyata ayoyinmu suka yi girman kai ga barin ayoyinmu ba su karɓa ba. La tufattahu lahum abwabu sama, waɗannan ba a buɗe musu ƙofofin sama, balle ayyukansu su wuce, balle su ma su samu su wuce da gangan jikinsu har su shiga gidan aljanna. Wala yadkhuluna aljanna, don haka ba za su shiga aljanna ba hatta yalija aljamalu fi sammil khiyat, har sai babban igiyan da ake ɗaure raƙumi ko wanda ake ɗaure jirgin ruwa a jata ko a haɗa sansaninta, sai idan wannan babban igiya za ta iya shiga kafan allura. Inda za ta shiga kafan allura, to lalle waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu suka yi girman kai za su shiga aljanna kenan. Saboda haka in dai jaki ba zai yi ƙaho ba, to wannan ya gwada ba za su shiga aljanna ba. In kuma jaki zai yi ƙaho, to za su shiga aljanna, kamar yadda Hausawa suke faɗa. Shine la tufattahu lahum abwabu sama wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammil khiyat wa kadhalika najzi almujrimin. Allah ya ce haka muke saka mu masu manyan laifuffuka waɗanda suka saba wa Allah. Lahum min jahannama mihadun, suna da shimfiɗa a cikin wutan jahannama. Wa min fawqihim gawa, sa'annan saman su akwai rufi na garwashin wuta. Gawashi kamar yadda Bahaushe yake cewa garwashi, to saman su akwai garwashin wuta, bi ma'ana rufi na garwashin wuta. Wa kazalika najzi zalimin, haka muke saka ma waɗanda suka yi zalunci. To wannan ɓangare guda kenan, kuma ɓangaren da baya da kyau. To sai Allah ta'ala ya ambaci ɗaya ɓangaren da yake al'ada ce ta Alkur'ani, idan an yi tsanani sai a yi sassauci, idan an ambaci wuta sai a ambaci aljanna, idan aka ambaci waɗanda suka yi imani sai a ambaci kafirai, domin saboda a nan a kwaɗaitar da kai, a can kuma a tsoratar da kai. Shine Allah ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai. Kullum malamai suna jaddada mana cewa imani shi kaɗansa ya bar aiki na ƙwarai. Saboda haka al'iman yazidu bi ziyadati al'amali wa yanqusu bi naqsiha.
Imani yana karuwa idan kyawawan ayyuka sun karu, kuma yakan ragu idan kyawawan ayyuka sun ragu ko kuma miyagun ayyuka sun karu. Shi yasa duk inda kaga an ambaci allazina amanu, to Allah ta'ala zai ambaci ayyuka na ƙwarai a dunkule, ko kuma zai ambaci wani aiki daga cikin ayyuka na ƙwarai. Misali mafi sauƙi wanda kowa ke karantawa, idan ka ɗauko wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah ya ce ina rantsuwa da zamani, lalle dan adam yana cikin hasara, amma banda waɗanda suka yi imani wa amilu salihat, suka aikata ayyuka na ƙwarai. Sai ya daɗa fayyace ayyuka na ƙwarai, ya ce wa tawasaw bil haqqi, suka yi wasicci da yin gaskiya a tsakaninsu, wa tawasaw bis sabri, suka yi wasicci da yin haƙuri a tsakaninsu. Saboda haka da wasicci da yin gaskiya da wasicci da yin haƙuri gaba ɗaya suna ƙarƙashin wato al'amalul salih, aiki na ƙwarai ne. Shi yasa duk inda Allah ta'ala ya ambaci imani, to zai ambaci aiki na ƙwarai. Kuma imanin nan abu ne mai sauƙi, kusan kowa ya sani, rukunansa guda shida ne: imani da Allah, da manzannin Allah, da mala'ikun Allah, da littafan Allah, da ranar tashin alkiyama, da kaddara mai kyau ko maras kyau, kamar yadda manzon Allah ya yi bayani cikin hadisi a dunkule, sa'annan kuma ayoyin Alkur'ani suka ambata a wurare daban-daban. Saboda haka wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, to jawabin wannan magana shine ula'ika ashabul janna, waɗannan 'yan gidan aljanna ne. Amma sai aka kawo jumla i'tiradiyya, la nukallifu nafsan illa wus'aha, domin ai maka ƙarin bayani cewa duk wanda ka ga bai fada cikin masu imani ba, to shi yayi sakace, shi ya jawa kansa. Domin duk wani aiki cikin ayyukan addini da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mu aiwatar, kamar sallah, azumi, zakka, biyayya wa iyaye, adalci tsakanin mata, ko kuma ba da haƙoƙin yara, ko biyayya a kyautata wa makwabta, da sauran waɗansu abubuwan da Allah ya ce mu yi, to za mu iya ne, domin la nukallifu nafsan illa wus'aha. Allah ya ce ba ma kallafa wa rai abin da ya fi ƙarfinta. Wannan ɗaya yake da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya kallafa wa rai sai abin da za ta iya. In kuma wajen bayarwa ne, an ce ka ba da haƙƙi kaza, ko ka yi zakka, ko ka ba da haƙƙin matanka, ko na iyayenka, ko na ‘'ya'yanka, sai a ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Allah baya kallafa wa rai sai irin abin da ya bata. Shi yasa a farkon ayan aka ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Lalle duk wanda yake da abin da yake da shi, gwargwadon abin da yake da shi, shi zai bayar. Allah baya kallafa maka abin da yafi karfinka. Kana da ₦1000, aka ce idan za ka yi kyauta ka ɗauki duka ₦1000 ka bayar, Allah bai fali haka ba. Ko kana da ₦1000, idan za ka yi sadaka ka ɗauki ₦1000 duka ka bayar, Allah Tabaraka wa ta'ala bai ce ayi haka ba. Wa yasalunaka ma za yunfiquna qul al aqwa, ka ce suna tambayan ka dangane da abin da za su bayar, ka ce abin da ya rage. Saboda haka bayan ka yi bukatun gidanka, abin da ya rage a cikin ₦1000, ka yi tafanen ₦300, ka ba da iyalinka 200, ka biya kuɗin makarantar yaranka 200, sannan ka alauki 100 ka ajiye aljihu, saura 200 kana iya bayarwa sadaka ko kyauta. Allah Tabaraka wa ta'ala bai kallafa maka abin da ya fi karfinka ba. Don haka shi yasa a nan a kawo jumla itiradiyya. Haka ma ta wajen kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, da Allah ta'ala ya ce a bar zina, a bar shan giya, a bar ƙarya, a bar saba alkawari ko cin amana ko zalunci, duk abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta zaka iya yi ne, zaka iya bari. Shi yasa duk mutumin da yake aikata laifi aka yi masa wa'azi ya ce ba zai iya bari ba, shi yana jiran sai shiryan Allah ta zo. Mai ahalari ya ce wannan alama ne na shakiyanci da kuma rashin arziki duniya da lahira. Saboda haka la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba ma kallafa wa rai sai abin da za ta iya na ainihin umarni ko na hani. Saboda haka wallazina amanu wa amilu salihat, waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, la nukallifu nafsan illa wus'aha, Ku sani ba ma kallafa wa rai sai abin da za ta iya na ainihin a aikata ko a bari. Ulaika ashabul janna, waɗannan su ne ma'abuta aljanna, saɓanin waɗancan mutane waɗanda suka karyata ayoyin Allah kuma suka yi girman kai, waɗanda za su shiga wuta. Hum fiha khalidun, yan aljanna idan suka shiga madawwama ne cikin ta har abada. Aka ce wannan shi yake gwada mana cewa idan aka shiga aljanna za a isa ne har zuwa wato masha Allahu. Yaushe ne ƙarshen aljanna? Babu wanda ya sani sai Allah. Yaushe ne ƙarshen wuta? Babu wanda ya sani sai Allah. Kuma babu wani lokaci da Allah Tabaraka wa ta'ala zai share wuta ko kuma zai share aljanna. Wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Sabani yadda waɗansu suke cewa, to idan wuta da aljanna za su dawwama, wannan ya gwada kenan akwai abin da zai dawwama kamar yadda Allah zai dawwama. Alhali duk mai hankali ya sani, idan aka zo aka ce maka kana ji, sannan aka ce Allah mahalicinka yana ji, da jinka da na Allah ɗaya ne? In aka ce Allah yana gani, kai ma sai aka zo aka ce kana gani, da ganinka da na Allah ɗaya ne? Ko aka ce Allah yana da ilimi, sannan kai ma aka zo aka ce kana da ilimi, ko Allah ya baka ilimi, to da iliminka da na Allah ɗaya ne? To kana iya yin kiyasi akan dukkan komai. Laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala bai da misali. Shi yasa wadan sifofi za ga da Allah ta'ala ya ambaci sifofinsa, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, sai kuma ya ambaci waɗansu sifofin ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Ra'ufur rahim, haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifanta shi da shi. Sannan kuma a can ya ce aziz, alhali Allah shine al-aziz, Allah shine ar-ra'uf, Allah shine ar-rahim. To don Allah ta'ala ya sifanta manzonsa da waɗannan sifofi, sai ka ce da sifofin Allah da na manzo ɗaya ne? Kalla, laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Saboda haka khalidina fiha, waɗannan hum fiha khalidun, madawwama ne cikin gidan aljanna har abada, kamar yadda yake waɗancan 'yan gidan wuta su ma madawwama ne cikin ta har abada. Allah ya kare mu. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghill.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wallazina amanu wa amilus salihat la nukallifu nafsan illa wus'aha ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Waɗanda suka yi imani sa'an nan kuma suka yi aiki na ƙwarai, lalle waɗannan 'yan gidan aljanna ne, madawwama ne cikin ta har abada. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin, sai Allah ya ce za mu cire abin da ke cikin zukatansu na ƙyashi, min gillin na ƙyashi, wa hasadin da hasada, wa bugdin da ƙeta, duk waɗannan za a fitar kafin mutane su shiga aljanna. In ba haka ba, in aka shiga aljannan sai ga limamai suna ta faɗa, malamai suna ta faɗa kamar yadda suke a duniya, almajirai suna ta faɗa, alhazawa ma suna ta faɗa, wanda ake gani masu mutunci wata rana sai ga suna dambe a cikin gidan aljanna, wannan ya cire riga ya jefar, wancan ya cire riga ya jefar. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin, kafin su shiga za a cire wannan gaba ɗaya. Shi yasa idan ka shiga kaga wani ya fi ka daraja, ko ya fi ka ɗaukaka, ko ya fi ka samun kayayyaki martaba a cikin gidan aljanna, to ba za ka ji komai a cikin zuciyanka ba. Amma ba domin wannan ba, to wata rana sai dai a ce ga mala'iku sun zo raba faɗa, ko kuma Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa. To kaga abu ba zai yi kyau ba. Shi yasa a nan duniya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora mana kiyaye waɗannan abubuwa domin a jarabe mu. Sai Allah ya kawo kyaki da kiyayya da waɗansu abubuwa ya halicce su, sai ya ce kuma to ku yi taka tsantsan. Wata rana sai ka fito sai ga wani ya fika ta ɓangare kaza, wani ya fika ta ɓangare kaza, ko kana cikin gidanka ma sai kai ta tunani wani ya fika ta ɓangare kaza.
Sai aka ce to haramun ne ka yi ƙyashi, haramun ne ka yi ƙeta, haramun ne ka yi hasada, ka yi ƙoƙari ka danne zuciyanka. In har ka danne zuciyanka akan waɗannan abubuwa a nan duniya, to wannan ya gwada ga dukkan alamu kai kana daga cikin masu zama a cikin gidan aljanna wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai hutashar da su. Shine wa naza'na ma fi sudurihim min gillin, ay hiqdin kana bainahum fi dunya, irin kiyayyen da ke tsakanin su a nan duniya. Ko da ma zaka ga a state guda ko a jiha guda ko a local government guda, wannan dan yanki kaza ne, wannan dan yanki kaza ne, kuma za su zo su haɗu a masallaci guda, a sahu ɗaya, suna sallah tare da limami guda ɗaya, amma abin da yake cikin zuciya yana zuciya. To ka yi ƙoƙari ka danne wannan, ka danne wannan, kada ya shiga harkan addininka ko ya fito fili ya lalata maka al'amura. Amma kowane mutum idan ka ɗauko shi, lalle an ce so so ne, kowa yana son kansa, kowa yana son yankinsu, kowa yana son gidansu ko zuriyansu, kowa yana son shekaran kansa ko matansa da 'ya'yansa. Amma duk da haka aka ɗauko mizani aka ce a yi adalci a tsakani. Sai ka danna zuciyanka, ka yi ƙoƙari ka yi abin da za ka iya yi ko ka kiyaye abin da za ka kiyaye. Na'am, tajri min tatihimul anhar. Allah ya ce waɗanda ƙoramai suke gudana a ƙarƙashin gine-ginensu, ai ta kusurihim, ƙarƙashin manya-manyan benaye na gidan aljanna, inda al-istiqrar fi manazilihim, yayin da suka tabbata a cikin gidajen aljanna, sai kuma su ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Godiya ta tabbata ga Allah da ya mu ga wannan aljanna, ba domin Allah ya shiryar da mu ba, wallahi da ba mu gane hanyar aljanna ba, balle mu yi aiki irin na aljanna. To da wannan ne hadisi ya tabbata cewa wata rana manzon Allah ya ce wa sahabbai, ya ce babu wani daga cikinku wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna ba tare da rahamar Allah ba. Sai sahabbai suka ce ko da kai ya manzon Allah? Ya ce ko da ni, ba domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya lulluɓe ni da rahamarsa ba. Idan da za ka ɗauko aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ka sa a mizani, sai ka samu a yanzu babu wani wanda yake aiki wanda ya kamo na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wajen aikin alheri a zuciya da kuma gangan jiki ko a fili gaba ɗaya. Don za ka iya samun wani zai ce a to ni bari zan yi zuhudu, ba zan ci abinci ba. Shikenan ba zai ci abinci ba, sai ya bushe ya lalace. Idan ya je sallah ba zai yi mai kyau ba, in ya je zikiri hankalinsa ba cikakke ba ne, ba zai yi mai kyau ba. Sa'an nan kuma zamansa da yake yi da mata ba zama ne mai kyau ba, zamansa da sauran makwabta ba zama ne mai kyau ba. Ƙarshe kansa ya kunce, idan ya kunce ya zama mahaukaci, shikenan haka kuma zai lalace. Wannan yayi ɗaya da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Ba ɗaya ba ne. Wani kuma shi ya riga ya samu duniya, shikenan ya shiga nan ya shiga can, ba mamaki zai gina masallatai, zai gina makarantu, zai yi abu kaza da kaza. Amma inda za ka shiga cikin zuciyansa, Allah ya baka dama ka je cikin zuciyan, sai ka samu wani lokaci yayi aikin ba don Allah ba, ko yayi wani aikin an kwali bakar magana, sai ya ce wallahi da na sani da ban gina musu masallacin ban ga yadda za su yi matsiyata. Wato bayan ya faɗi wannan magana ma sai ya ƙara da zagi. Wannan shine halin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Ba haka halin manzon Allah yake ba. Manzon Allah yakan tashi ya sallah cikin dare. Nana Aisha, Allah shi kare yadda da ita, tace har kafafunsa suna kumbura suna faffashewa. To wani limami ne ko wani shehi ne wanda yake kwana yake sallah ko yake tsayuwan sallah har kafafunsa suna kumbura suna fashewa? Wani shehi ne ka taba jin labari? Ko wani waliyin ciwa-ciwa ne ka taba jin labarin? Ka taba jin labarin yayi wannan? Babu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da nassosin da kuke karantawa, ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunshau, babu kaman manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka shi da kansa ya ce duk ayyukan da nake aikatawa, duk ayyukan da nake aikatawa ba su kai su shigar da ni gidan aljanna ba. Wata rana manzo Allah ya zo yayi rabo, yayi rabo, yayi rabo, kuma ya ba da rabon mai yawa. Sai wani ya zo ya ce to waɗansu an ba su raƙumi 100 100, wani kuma sai aka ba shi 50, wani aka ba shi 25. Mai 50 sai ya zo ya ce me yasa aka ba da wani 100 100, ba su fi ni da komai ba, ni ka bani 50? In dai ba za ka cika mun ba, karɓi 50 ka bana so. Sai manzo Allah ya ce yi haƙuri, Allah ya baka haƙuri, a ɗauko 50 a kara masa, shikenan ya tafi abinsa. Sa'an akwai waɗanda suka sa annabi a gaba suna ta roƙonsa, suna ta roƙonsa, sai da suka manna shi da ainihin itaciya ta ƙaya. Maza Allah da ya mannu kaya ta soke shi, da ya dawo baya Ko kuma yayi gaba, sai kayan ta kama mayafinsa ta ja. Sai ya ce, jama'a ku yi haƙuri. Ya ce, wallahi ba za ku same ni marowaci ba, duk abin da nake da shi zan ba ku, ku yi haƙuri. Sai yanzu idan da shugaban karamar hukuma ne ko gwamna, me zai yi? Mai yiwa ai daga nan zai fara naushi, sannan ya bi da zage-zage ko wani abu makamancin wannan. Amma duk da haka manzo Allah ya ce, ni ayyuka na ma ba za su shigar da ni aljanna ba, ba domin rahaman Allah subhanahu wata'ala ba. Saboda haka duk wanda kake ganin sa, duk aikin da yake yi, dama idan ya kyautata ta nan, ta wani waje zaka samu ya bata, tunda shi ba annabi ba ne. Don annabawa suna da kariya. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya dubi ɓangaren kyawawan ayyukansa, ya sassauta masa ɓangaren miyagun ayyukansa, idan bai ɗauko katobara ba, idan bai ɗauko abin da yake karuma-ruma ba, wanda ba za a iya warware shi ba sai da wahala. Domin saboda akwai manya-manyan laifuffuka, akwai ƙanana waɗanda yake ba su taka kara sun karya ba. Amma in ka ɗauko wanda suka taka ƙarfe suka karya, to wannan kan daman tuntunin Allah ya yi kashedi kada a aikata su, domin saboda a samu sauƙi. To shi yasa duk wanda ya shiga aljanna, babban abin da zai faɗa shine zai ce, alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shiryar da mu li hada, ga wannan sakamako, al'amalu alladhi hadha jaza'u, aikin da muka aikata wanda wannan ya kasance shine sakamakonsa. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, ba mu kasance masu shiryuwa ba ga kyawawan ayyukan da muka aikata ba domin Allah ta'ala ya shiryar da mu ba. Shi yasa aka ce ya hadi man yasha wa yudillu man yasha. Allah yana shiryar da wanda ya ga dama, sa'annan kuma ya batar da wanda ya ga dama. Sai dai kuma ya riga ya baka iko, shine za a gwada maka hanyoyi. Wannan ba sa maka igiya aka hana ka bin kowace hanya ba, ba a maka tabaibayi aka hana ka bin kowace hanya ba. Abinda aka ce ga hanyoyi guda biyu, kuma ba wanda ya ingiza ka ya ce je ka kai, a'a, ko kuma bi wannan hanya, a'a. An maka bayanin hanyoyi guda biyu, ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau. Sai Allah ya baka hankali don kai amfani da hankalin ka yanke hukunci wace hanya ya kamata ka bi. To duk hanyar da ka bi, to fa kullum muyassarun lima khuliqa la. Kana bin hanyar kuma sai Allah ya sauwake maka. Wani zai bi kyakkyawan hanya, ya kama hanya ya ta tafiya gwargwadon yadda Allah ya hukunta masa. Wani zai yi tafiyan a hankali, wani zai yi tafiyan da sauƙi, kamar yadda hakan zai bayyana akan siradi. Wani kuma zai bi mummunan hanya, wani a guje zai wuce yana son sai ya je ƙarshen mummunan hanya. Wani kuma a hankali zai ta tafiya. Idan Allah ya wani ikonsa sai ya ce ya fasa ko ya gaji, bari ya juyo da baya, ya sake juyowa da baya ya bi wancan hanya ne. Gwargwadon yadda mutane suka kasance a nan duniya wajen ayyukansu, to gwargwadon tafiyansu ko saurinsu ko rashin saurinsu akan siraɗi kenan ranar tashin alkiyama. Allah ya sa mu dace. Saboda haka laula an hadana Allah, ba domin Allah ya shiryar da mu ba, wallahi da ba mu kasance mun ci nasara, mun yi kyakkyawan aiki, mun samu gidan aljanna ba. Akwai hadisi na Abu Huraira, Allah ki kare yadda da ke, wanda Imam Ahmad da waɗansu malamai suka ruwaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana bayanin cewa idan ɗan aljanna ya ga makomansa a cikin gidan aljanna, wannan ya gwada, hadisin ya gwada kafin ma mutum ya shiga, idan ya ga makomansa, ya ga baya da wata matsala, abin da ya rage kawai ya shiga aljanna, sai kaji ya ce, ai alhamdulillah laula an hadana Allah, ba domin Allah ba mu samu wannan ba. Saboda haka hadisi yana fasara mana cewa kafin yan aljannan ma su shiga aljannan, to ga abin da za su faɗa. Dan gidan wuta shi kuma yana hango makomansa, ya ga dukkan alamu fa ga inda zai koma, yadda wuta take balbala, zai ce kai, law anna Allah hadani, da ma a ce Allah ya shiryar da ni mana. Idan kun duba za ku ga cikin kalmomin larabcin bambancin su, wancan ya ce laula anna Allah hadani, wannan shi kuma ya ce law anna Allah hadani. To laula ba domin Allah ya shiryar da ni ba, da ban samu wannan ba. Abu Huraira yake manzon Allah ya ce wannan tana tabbatar da godiya. Domin duk lokacin da mutum ya samu kuɓuta ko ya samu ni'ima, ko da a nan duniya ne, sai ka ce ba domin Allah ya mun kaza ba, da wallahi ban san ina nake ba. To wannan ma alaman godiya ce, don ka tabbatar wa Allah ikonsa, ka tabbatar cewa Allah shi ya maka abin. Amma ba domin wane ba, ba domin Allah ba, to da wane da Allah waye gaba?
Wa ya kamata ka fara faɗa? Shi yasa aka ce in ka ce ba domin Allah ba sannan ya taimaka mun wane yayi kaza ba, aka ce babu laifi, babu laifi. Amma ba domin wane ba sannan ba domin Allah ba, ka gwada ainihin wane shi yake gaba da Allah kenan. Sai dai in kuskure ne da kai kuskuren ka ce ba domin wane ba, daga baya sai ka gane sai ka ce ba domin Allah ba don ka gyara, to wannan babu laifi. Dama mutum ya yi kuskure, idan ya gane kuskurensa sai ya gyara, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe masa. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba. Duk wanda ya tuba ya yi aiki na ƙwarai ya gyara aiki, to lalle wannan yana tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah zai karɓi tubansa. Saboda haka wanda ya yi imani ya ce laula anna Allah hadani, ba domin Allah ya shiryar da ni ba da ban yi aikin ƙwarai ba, da ban samu gidan aljanna ba. To lalle wannan ya tabbatar da ikon Allah kuma ya yarda da Allah shi ya bashi waɗannan abubuwa. To ko da a nan duniya kana iya yin haka, abin da zaka faɗa ka ce ba domin Allah ya shiryar da ni ba, wallahi da ban gane wannan kyakkyawan hanya ba, ko ba domin Allah ya shiryar da ni ba da ban samu abu kaza ba. To wannan ma alama ce ta godiya. Kuma duk wanda ya gode, wa istazana rabbukum la in shakartum la zidannakum wa la in kafartum inna azabi lakadid. Ubangiji ya ce in kun gode to zan ƙara muku, sai Allah ya ta ƙara maka. Amma shi kafiri da ya hango gidansa a wuta sai ya ce lau anna Allah hadani, da ma a ce Allah ya shiryar da ni. Kaga da bambanci, ba domin da kuma dama a ce. Dalilin da ya sa manzon Allah ya hana mu faɗin lau kenan a cikin al'amuranmu na yau da kullum. To abin da ya faru sai ka ce da a ce kaza, to da ɗin nan ta ɓata zance, da a ce kaza ba a buƙata. Ka ce abin da Allah ya kaddara ko ya so shi yake faruwa, to wannan ya fi maka sauƙi. To ga kalma ma mai sauƙi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Shikenan ka wuce ka manta da shi, sai ka ga Allah ta'ala ya canza maka da abin da ya fi alheri. Amma in ka ce lau, to in ka yi wasa in ka tafi lahira ma wallahi sai ka ce lau. Allah ya tsare mu. Shine Abu Huraira yake cewa lokacin da kafiri ya ce lau, da ma a ce Allah ya shiryar da ni, ya ce lalle wannan zai kasance hasara ce ko kuma nadama ce gare shi. Saboda haka Allah ya kyauta. Wannan ya gwada lalle masu wanda za su shiga gidan aljanna to za su samu sakamako mai kyau, kuma za su yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shine za su ce alhamdulillahi allazi hadana li hadha, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shiryar da mu ga wannan. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, ba mu kasance masu shiryuwa ba ba domin Allah ya shiryar da mu ba. Huzifa jawabu laula lidilalati ma qablahu alayh, laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq, wallahi hakika manzannin Ubangijinmu sun zo mana da gaskiya. Dama wanda ya ga sakamako mai kyau kaga zai daɗa tabbatar da cewa manzanni sun zo da gaskiya. Wannan ya mana shimfiɗa ne dangane da abin da za a faɗa nan gaba, rikicin da yake tsakanin mutanen aljanna da 'yan gidan wuta, ko 'yan tsakani da 'yan gidan wuta. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq, hakika manzannin Ubangijinmu sun zo mana da gaskiya kuma mun bi wannan gaskiya din. Wa nodo, sai a kwala musu kira a ce ya ku waɗannan bayan Allah waɗanda suka aikata aiki na ƙwarai, an tilkumul janna, to ga gidan aljannan ku can, kowa ya kama hanya ya je ya shiga. Uristumuha bima kuntum ta'malun, wanda aka gadar muku da ita saboda me? Saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa. To a ƙarshen wannan aya zaka fahimci cewa duk wanda ya shiga aljanna to fa ya gaji aljanna. Kuma abin da ake kiransa gado, in dai ya riga ya shiga hannunka da sunan gado, to shikenan kuma ba abin da zai fitar da shi daga hannunka sai dai da sunan zalunci. Kuma Allah baya zalunci ranar tashin alkiyama. Shi yasa duk wanda ya shiga aljanna to hakika ya riga ya gaji aljanna kenan. Da wannan ne malamai suke cewa har ila yau duk wanda ya shiga aljanna ba zai fita ba. Amma sabanin wuta, Allah Tabaraka wa ta'ala bai ce wanda suka shiga wuta ya gadar da su wuta ba. Saboda me? Saboda a cikin su akwai waɗanda za a ware su a fito da su. In aka ce duk wanda ya shiga wuta an gadar da shi wuta, to ya kaɗe, dun ba yadda za a yi a fitar da shi. Amma bayan an fitar da su, sauran suna sha'awan a fitar da su, sai Allah ta'ala ya ce a'a, ku ne masu dawwama a cikin wuta har abada. Allah ya tsare mu. Saboda haka bayan Allah na kware suna da gidan aljanna, kuma Allah zai ba su gadon aljanna saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Shi yasa aka ce ka yi ƙoƙari ka yi aiki daidai ƙoƙarinka. Wannan shi yake daɗa ƙarfafa cewa la nukallifu nafsan illa wutsaha, ba mu kallafa wa rai Abin da ya fi ƙarfinta, ba wai ana son a gwada maka cewa kuma ka kwanta ne kar ka yi aikin ba. A imalu, ka yi ƙoƙari ka yi aiki irin aikin da za ka iya. Sai dai kuma kowane mutum akwai daidai gwargwadonsa. Idan masu ba da makin suka zo, mala'iku suka zo dubawa, za su samu wani za a ba shi 20 bisa 100, wani za a ba shi 40 bisa 100, wani za a ba shi 55 bisa 100, wani zai samu 70 bisa 100, wani kuma zai samu 90 bisa 100. Allah ya sanya mu cikin su. Wani kuma zai samu 100 bisa 100. Su wane ne masu 100 bisa 100? Aka ce annabawan Allah da manzannin Allah su ma saboda rahamar Allah, ba wai ba su da matsala ba ne irin na 'yan adam, sai dai matsalansu Allah ta'ala ya sassauta musu. Shi yasa sai ya ba su lada 100 bisa 100, in aka je gidan aljanna suna can kwaloluwa. To kada ka je an yi sassauci, annabi ya faɗi hadisi ya ce ba wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna, shikenan sai ka zo ka kwanta ka shantake ko kuma ka yi abin da ka ga dama. Ana maka magana sai ka ce a baka ji abin da annabi ya faɗa ba ne, ya ce ai ba wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna ko da shi ne, saboda kwanta kawai zaka samu to kwanta zaka gani kuwa. Don abin ba na kwanciya ba ne. Idan da na kwanciya ne da manzo Allah da haka baki annabci sai ya kwanta. Amma manzo Allah bai shiga hali wanda yake mawuyaci ba sai bayan da aka aiko shi ya zama annabi. Bayan an baki annabci da manzanci nan ne aka takura ke wahala. Shi yasa har Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ba mu saukar maka da alkur'ani domin zuciyanka yayi kunci ba. Bi ma'ana kana wa'azi wa mutane, kana faɗa musu gaskiya, kana musu bayani dalla dalla, amma haka kawai da gangan sai su gwada maka su da kai ne, ko su ba su gane ba, ko masu girman kai su ƙi aikatawa, kuma kana gani. Kaga wannan ba za ka ji daɗi ba, dole ranka zai ɓaci. Ba mu saukar maka da wannan alkur'ani domin ka wahala ba. Za a saukar masa da alkur'ani ya ta maimaita alkur'ani. Idan ka haddace alkur'ani dole kai ta maimaita shi, idan baka maimaita shi ba wata rana sai ka tashi ka jawo wata sura ka gagara karantawa. Saboda haka in ka haddace ka samu aiki, babban aiki. Shi yasa annabi ya ce ta'ahadu hadha alquran fa innahu ashaddu tafallutan min al-ibli fi uqaliha. Lalle ku dage ma alqur'ani na yana da saurin kwacewa. Idan ba ku mai da hankali a kansa ba kwacewa zai yi. Da daddare ka hana idon ka bacci, da rana nan ma ka sake maimaitawa, ko yaushe kana maimaita alkur'ani. Duk lokacin da ka samu natsuwa ka maimaita alkur'ani. Duk wani lokaci idan kana cikin hayaniya ka maimaita, to zaka ji kana karatu ne baka san me kake karantawa ba. Lokacin da ka samu natsuwa ya kamata ka huta, ka miƙe, ka harba kafa ko ka harba hannu, to lokacin ne kuma ya kamata ka karanta Qur'anin, don nan ne abin da ka manta za ka iya tunawa ko ba za ka yi rudu ba. To waɗannan abubuwa suka zo suka takura ka a matsayinka kai na musulmi ma, balle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya ta iya a ƙoƙarinsa ya ga cewa ya tabbatar da gaskiya da adalci, ya tabbatar da aiki da alkur'ani, ya tabbatar da cewa an yi biyayya ga Allah, ba a saba wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. Saboda haka ya shiga mawuyacin hali. Amma duk da haka aka ce aikinsa ba zai shigar da shi aljanna ba, ba domin lullubewar rahamar Allah ba. Sannan kai kuma ka ce saboda wannan hadisi shikenan ba ruwanka da waɗansu ayyuka, kwanciya za ka yi, ai aljanna na mai rabo ne, duk wanda Allah ya baki rabo shikenan zai shiga. Ai Hausawan ma da suke ce aljanna na mai rabo ne, abinda suke nufi mai rabo shine Allah zai sauwake masa aikin da zai aikata ya samu aljanna cikin sauƙi. Domin saboda in Allah ya hore maka hanya to shikenan za ka rinka ganin abubuwa cikin sauƙi suke zuwa. Amma wanda Allah bai hore masa ba to shi kuma zai ga abin yana da wahala ƙwarai da gaske. Yanzu wannan kwaman zaman da mutum zai yi na minti 30 ko na awa ɗaya yana sauraron karatu ko yana sauraron alkur'ani ko yana sauraron tarjama ko tafsirin Qur'ani, to wani ba zai iya zama haka ba. Shi yana ganin ko ɓata lokaci ne, ko ba zai iya zama haka ba, zai ji abin ya dame shi, ko kuma lasifika tana ƙara ana ta magana ba tare da an yi numfashi ba, to wannan shi yana tada masa hankali ko yana cika masa kunne, ba zai iya haƙuri ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala bai hore masa wannan ba ne. Amma wanda Allah ya hore masa sai ya zauna, idan lokaci yayi sai ce a har lokaci yayi, wato yana son a ci gaba, ya ma manta da lokaci don baya lissafin lokaci. To haka abubuwa suke, ayyukan alheri bayan Allah na ƙwarai Allah ya hore musu, miyagun ayyuka su kuma miyagun mutane sai Allah ya sauwake musu wancan hanya. Allah ya kare mu. Saboda haka uristumuha bima kuntum ta'malun, saboda ayyukan da kuke aikatawa ne. Shi yasa aljanna mataki mataki ne, gwargwadon inda aikin ka ya tsaya, gwargwadon inda zaka tsaya kenan, sai dai ka hango wanda yake can.
Wani za ka iya kai masa ziyara, wani kuma ba za ka iya kai masa ziyara ba. Saboda me? Saboda level ɗin aikin kan bai kai ka kai ziyara wancan wuri ba, sai ka haƙura. Amma saboda an cire kyaki, to shi yasa ba za ka ji haushi ba. Amma ba domin wannan ba, da wata rana sai a yi mitin ko a yi zanga-zanga a gidan aljannan, ko kuma a ce wanda suke sama bari a ruso su, ko wani abu makamancin wannan. To shi yasa Allah tun farkon aya ma ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin, mun zare abin da ke cikin zukatansu na kyaki, suna cikin gidajen aljanna tajri min tahtihim al-anhar, wanda korama na ruwa yake gudana a karkashi. Wanda ke gwada gidan aljanna babu gidan ƙasa kenan, duk gidajen sama ne. Sa'annan waɗanda suka shiga aljanna wa qalu, suka ce alhamdulillahi alladhi, godiya ta tabbata ga Allah wanda hadana li hada, ya shiryar da mu ga wannan sakamako, wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, ba mu kasance masu shiriwa ba ba domin Allah ya shiryar da mu ba. Laqad ja'at rusul rabbina bil haqq, hakika manzannin Ubangijinmu sun zo da ainihin gaskiya, kuma mun yi imani ya Allah. Wa nudu, sai a kwala musu kira, a kiraye su, a ce an tilkumul janna, wancan ita ce gidan aljannan ku, uristumuha, an gadar muku da ita, bima kuntum ta'malun, saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa a duniya. Sai Allah ya ce me?
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين.
To wannan yana gwada mana cewa bayan 'yan gidan aljanna sun shiga aljanna, 'yan wuta sun shiga wuta, to akwai waɗansu kuma da za a bar su a tsakani. Allah Tabaraka wa ta'ala bai yanke musu hukunci ba, amma ga dukkan alamu waɗannan aljanna za su shiga. To sai 'yan gidan aljanna sai su yi magana. Wa nada ashabul jannati ashaban nar, sai 'yan gidan aljanna su kirayi ma'abuta gidan wuta. Wasu malamai suka ce wannan aya ba wai tana gwada cewa 'yan aljannan sun shiga aljanna, 'yan wuta sun shiga wuta, an gama komai ba. A'a, amma dai an riga an fitar da sakamako, kowa ya fahimci makomansa. Shi yasa Allah ta'ala ya kira waɗannan ashabul janna, waɗance ya kira su ashabul nar. Kamar sakamako ne ko result. Lokacin da aka fitar da waɗansu alkaluma ko aka ba da result ɗin, kaga ka ci 60 over 100 ko 70 over 100 ko 80 over 100 ko 55 over 100 ko wani abu makamancin wannan, to wannan shi yake gwada maka overall na result ɗin, wato yana da kyau, ka riga ka yi passing kenan. Amma mutumin da ya karɓi sakamakonsa sai ya samu 0 over 100, 1 and a half over 100, 2 and a half over 100, sannan ya samu menene kai kai da ake abin nan, shi kuma makin nawa ne? Ya kamata a tambayi tsofin malaman makaranta. Idan aka rubuta kai da kunne da ido da komai over 100, me kenan? Da bambanci da ordinary zero da ake rubutawa kawai. To kaga daga nan mutum zai gane cewa lalle sakamako bai da kyau. To exactly abin da zai faru a nan duniya ko yake faruwa a nan duniya, to a lahira ma haka ne. Yasa in ba ka son ka ji kunya ko ka wulaƙanta, to ka yi ƙoƙari ka kiyaye aiki. To wana da ashabul jannati ashaban nar, sai yan gidan aljanna, ma'abuta aljanna, su kirayi ma'abuta wuta taqariran, domin su tabbatar musu da sakamako, wa tabqitan, domin su wulaƙanta su, su zarge su, su ce an kad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqa, mu kan mun samu abin da Ubangiji ya mana alkawari na gaskiya, mun same shi ya tabbata. Wannan ya gwada ba su shiga aljanna ba, saboda sun ga alamu tabbas za su shiga aljanna, shi yasa suke faɗin wannan magana. Abinda Ubangiji ya mana alkawari cewa idan mun yi imani, mun yi aiki na ƙwarai, za a ba mu gidan aljanna, to mun same shi gaskiya. Mina sawabi, na sakamako, haƙƙan, mun same shi tabbatacce ne gaskiya, don ga sakamakon mu mun riƙe da hannun dama. Sai su gwada musu. Fahal, sai kuma su yi tambaya su ce to shin wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa, shin ku kun samu abin da Ubangiji ya muku alkawari cewa idan kun saba masa ko kun karyata ayoyinsa ko idan kun yi girman kai zai wulaƙanta ku, zai sanya ku a gidan wuta? Shin kun samu wannan sakamakon gaskiya ne ko kuwa? Kalu na'am, sai su ce ƙwarai kuwa mun samu wannan sakamako gaskiya.
Amma mun yi nadama, mun yi nadama. Dama a ce mu koma duniya, ya Allah ku taimaka mana mu koma duniya don mu gyara aiki. Shine fa azana mu'azzinun bainahum, sai mai yekuwa yayyekuwa a tsakaninsu ya ce kai, Alla'natullahi ala zalimin, lalle la'anan Allah ta tabbata a bisa azzalumai. Abinda ake nufi da la'ana shine nisantarwa. Idan suka nemi su dawo duniya saboda su ɗin nan tsinannu ne, azzalumai ne, to fa ba za su dawo duniya ba. Wannan ya gwada da bayin Allah ne suka nema, idan Allah ya ga dama sai ya ce to su koma duniya. An ce duk waɗanda suka shiga aljanna, dama manyan da suke neman su dawo duniya su ne wanda aka kashe su wajen jihadi don ɗaukaka addinin Allah. Idan sun ga sakamako sai su ce ya Allah kamar yadda mu duniya, mu je mu yi jihadi a kashe mu, mu sake komawa duniya, mu yi jihadi mu zo lahira, wato a kashe mu mu zo lahira, mu sake komawa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a'a, sakamakon ya riga ya wuce kenan, duniya ta riga ta wuce kenan. Abinda mutum yayi to shine zai samu sakamako. In mutum ya tafi lahira babu maganin dawowa, ko yayi imani ko bai ba. To amma waɗanda ba su yi imani ba su ne za a ba su cikin takaici. Don kai ko a ƙofar aljanna aka ƙyale ka, in dai ba a waje ba, ko a ƙofar aljanna aka ƙyale ka, ai babban ni'ima ce, tunda in dai ka riga ka shiga to za a ce to shikenan. Amma in kana waje ne ba mamaki a ce duk an duba ba a samu wuri ba, to ina za a kai ka kenan? Allah ya kyauta. Saboda haka fa azana mu'azinun bainahum, sai mai yekuwa yekuwa tsakanin su, nada munadin bainal fariqaini, mai kira sai ya kira tsakanin bangarori guda biyu, yan gidan aljanna da yan gidan wuta, asma'ahum, wanda dukansu za su je. Alla'natullahi ala zalimin, lalle la'anan Allah ta tabbata bisa azzalumai. Shi yasa ko da zalunci a nan duniya aka yi gargaɗi aka hana, aka ce haramun ne zaluncin nan duniya, domin duk mutumin da ya yi zalunci a nan duniya to shine ƙarshe zai tashi a lahira ma yana azzalumi. Kuma zaluncin nan kashi biyu ne. Babban zalunci shine mutum ya yi shirka da Allah. Waɗannan su ne manyan azzalumai. Shirka da Allah, tsafi, kulumboto, rufe ido, sihiri, wannan babban zalunci ne. Sannan sai zalunci kanin wannan shine yadda za a baka haƙoƙin mutane ka wawure. Za a gina makarantu a cinye kuɗinsu, asibitoci a cinye kuɗinsu, hanyoyi a cinye kuɗinsu, magunguna asibiti a cinye kuɗinsu, kayayyakin masarufi a cinye kuɗinsu, komai a cinye kuɗinsu. To zalimu duniya wal akhirah ne wannan. Shi ma zalimi duniya da lahira ne. Saboda haka komai karantan zalunci kada ka kuskura kai, ko tsakaninka da matanka, matanka guda biyu ka zalunce su. Kai yanzu ma abin takaici, mai mata ɗaya ma zaluntar ta yake yi, mai mata ɗaya ma azzalumi ne. Saboda yaya za a yi ka batta da gabza sannan ka je wajen mai shayi, kai kenan kana safa da marwa tsakanin mai shayi da mama mai tuwo a ainihin tasha ko a wani hotel ko wani abu makamancin wannan, ita kuma ka ƙyale ta da gabza. Sannan kai ka ɗinka tufafi mai kyau, ko yaushe kana ɗinka tufafi mai kyau, sa'annan ita kuma ka ƙyale ta da ainihin da gwargwaza zuwa cikin gida, a cikin gida. Wannan ba adalci ba ne. Ko ka auro mace sai ka bata da 'ya'ya, ita ce mai cefane, ita ce mai biya musu kuɗin makaranta, mai ciyar da su, ko kuma mai musu ɗinki ko wani abu makamancin wannan. Wannan zalunci ne. Shi yasa irin waɗannan Allah yake ɗora musu bala'i. Idan abu yayi wuri yayi wuri shikenan sai ka ji ya shiga duniya. Mabiya yawa masu mata ɗaya sun fi wannan. Wani mai mata ɗaya ya tanka kenan. Amma dai labarin da ake faɗa yau da kullum zai ga mai mata ɗaya yana da matansa guda ɗaya, ‘ya'ya bakwai ko takwas da bene ne ya gagara abin nan, kawai sai ka ji ya gudu ya shiga duniya. Allah ya sauwake. To koma mai mata nawa ne ya gudu ya bar duniya, abin da ya yi zalunci ne. Saboda in kana son ka shiga duniya, kana da iyalai sun dame ka, kana son ka shiga duniya, to ka tara ainihin waliyansu, ka tara waliyansu, ka tara ƴan uwanka, ka ce wallahi gidan nan yafi ƙarfi na. Sai tun da farko don yafi maka sauƙi, don ka shimfiɗa hanyar da in ka je lahira Allah ba zai kama ka da laifi ba. Gidan nan yafi ƙarfi na, saboda haka ita ko kuma matan ni ina son zan sake su su koma gidajensu a zauna lafiya.
Su kuma 'ya'ya da Allah surukaina da ku ƴan uwana, a ɗibi abin da za a iya ɗibawa a rage mu rikici. Amma ni kan zan shiga duniya, in dai kun kwashe su gaba ɗaya babu abin nan, to zan shiga duniya in je in yi son ta istighfari, ba wai ya je ya tatsiya ba. Don wani sai ya bar rikici, ya yi zalunci ya bar su ba tare da ya faɗi inda ya je ba, kuma can ɗin idan da za a je a same shi sai a same shi riƙaƙƙen matsiyaci ne ɗan bariki. Allah ya sauwaƙe. To kaga in yayi wannan shimfiɗa to ya samu sauƙi wa kansa, idan ya je lahira Allah ba zai tuhume shi da cewa yayi zalunci ba. To waɗannan su ne ɓangarorin zalunci daban-daban: zaluncin da za a yi wajen aiki, ko zaluncin da za a yi wajen haƙƙi, ko kuma zaluncin da za a yi wajen bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kare mu. Saboda haka yan wuta azzalumai ne, kuma ranar tashin kiyama Allah zai daɗa tsine musu saboda zaluncin da suka yi. Sai Allah ya ce me?
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون.
Har ila yau waɗannan azzalumai kafirai ‘yan wuta su ne allazina yasudduna nasa an sabilillah, su ne waɗanda suke toshe mutane gabarin hanyar Allah, wato suna hana mutane yin imani da addinin Allah ko kuma biyayya ga Allah ko sauraron karantarwa ko wani abu makamancin wannan. Shi yasa islamiyya ne mutum zai ga ko za a yi islamiyya ya ce to shi baya goyon baya, ya ta safa da marwa don a kashe, ko masallaci ne wanda za a karantar da mutane ya ce shi baya goyon baya, ya ta safa da marwa don a hana, ko wani aikin alheri ya ta safa da marwa. To waɗannan su ne allazina yasudduna an sabilillah, su ma azzalumai ne duniya da lahira, waɗanda suke toshewa ga barin hanyar Allah. Wa yabagunaha iwaja, kuma suna neman ta zama karkatacciyar hanya. Wannan kuma ya shafi malamai da almajirai masu ruɗa mutane. Za a zo a faɗa wa mutane gaskiya, wani kuma sai ya zo ya ta tawili sai ya ruɗa jama'a. In ya ruɗa su sai a ce a to ai abin da aka faɗa na gaskiyan nan ba gaskiya ba, to wane ne za mu kama? To kaga wani sai ya watsi da su duka, alhali wanda ya zo ya yi magana mai yiwuwa ta biyu ya yi ne domin ya ruɗa mutane. Wa yabguna haƙi waja. To waɗannan su ma azzalumai ne yan wuta, Allah ya kare mu. Ma'awaja wa hum bil akhirati kafirun. Allah ya ce waɗannan dangane da lahira wato kafirai ne. Na'am.
وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون.
Wa bainahuma, a tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu, ai ashabil jannati wan nar, tsakanin ma'abuta aljanna da ma'abuta wuta akwai hijab, wata kariya. To wace kariya ce wannan? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci wannan kariya don yayi fassara. Bainahuma wa bainahuma hijab, tsakanin su akwai kariya. Sai ya ce wa alal a'rafi rijal ya'rifuna kullam bi simahum. Sai ya ambaci hijab, bi ma'ana alhijab shine al-a'raf. Al-a'raf shine waje wanda yake mai tudu guda ɗaya ko tuddai masu yawa, shine Hausawa suke cewa soro ko kuma wani yanki. Kuma Allah ta'ala ya ce wannan wuri akwai waɗansu mutane a wajen. Wannan ya gwada su ba su cikin gidan aljanna kenan, su ba su cikin gidan wuta. Shine nan mala yake cewa hajizun ƙila kariya, wanda aka ce shine surul a'raf, soraye. Hausawa ma haka suke faɗa, sur sai su ce soraye, kamar yadda Allah ta'ala ya ambata cikin suratul Hadid. Lokacin da mutane suna zuwa suna wucewa, to wasu group da suka zo wucewa, faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al'azab. Sai Allah ya buga wata katanga, amma a can sai a fasara katanga. Shi yasa a nan ya ce wa bainahuma hijab, a tsakaninsu akwai kariya, bi ma'ana katanga. Amma Bahaushe sai ya ce soro, domin shine ake ɗaga shi. Batinuhu fihi rahama, ta ciki akwai rahama, akwai ni'ima. Wa zahiruhu min qibalihi al'azab, ta fiskansa inda kowa yake gani akwai azaba. Ta can akwai waɗansu mutane suna cikin rahama kenan, ta nan akwai waɗansu mutane suna cikin azaba kenan.
To wannan group ɗin da suka zo wucewa aka buga wannan soro ɗin ko wannan katanga ɗin, su a ina suka fada? Sun fi kusa da waɗanne? Tun da an ce wa duriba bainahuma, wato an buga a tsakaninsu, bi surin lahu babun batinuhu fihi rahma. Sun fi kusa da wani ɓangare? Aka ce sun fi kusa da waɗanda suka yi imani. Shi yasa idan mutum ya ɗauko fassaran wancan aya, to kamata ya yi ya haɗa da wannan aya, don abin shine zai fito fili. Sun fi kusa da waɗanda suka yi imani ko sun fi kusa da wajen ni'ima, amma kuma ba su tare da mutanen. Shine wa bainahuma hijabun wa alal a'raf wa huwa surul janna ko surul janna. Wannan soro din akwai rijalun, waɗansu mutane. To shi yasa a cikin littafin tafsiri idan ka duba zaka ga akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, Ibnu Jurai, yake cewa wannan sur da Allah ya faɗa, waɗannan sorayen da ba su aljanna ba su wuta, kuma akwai waɗansu mutane a wurin, ya ce in muka ɗauko da wancan aya, zahiruhu ko batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al'azab, ya ce zai gwada mana cewa ana magana ne akan sirati. Yasa Imamu Suyuti rahimahullahu ta'ala yana daga cikin manya-manyan malaman da Allah ta'ala ya ba su ilimi mai yawa, ilimi mai yawa, wanda ya rubuce-rubuce masu yawa. Ya ce ya bincika duk cikin Kur'ani, yana ganin ayan da tafi kusanci ta yi magana akan siraɗi ita ce wannan aya. Amma hata ayan da take cikin Suratu Maryam, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, ya ce tana magana akan siraɗi a karkace ne, tunda Allah ta'ala ya ce babu wani daga cikin ku face sai ya gangara mata. To wace ce ita? Wuta. Yanzu aka ce hatta annabawa sai sun bi ta kan wuta kafin su je aljanna. Ka zan ko aka ce annabi zai bi kan wuta ya je aljanna, to kai sai ka shafa wa kanka ruwa. To amma ta ina za su bi? Ta kan siradi. To siradin da Allah ta'ala bai ambata ba kenan a cikin aya. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jathiya. Allah ta'ala yake za mu tsamar da waɗanda suka ji tsoron Allah, amma azzalumai za mu bar su a gurfane, wato cikin azaba, ƙarshe su faɗawa za su yi. To idan ka ɗauko ayoyin da hadisai ka daidaita su, za mu fahimci cewa kamar yadda aka ce akwai wani ɗan wuri tsakanin aljanna da wuta, kuma za a samu waɗansu mutane wanda nassosi sun tabbatar da cewa su ne waɗanda yake ƙaumin istawat hasanatuhum bi sayyi'atihim, su ne mutanen da kyawawan ayyukansu suka yi daidai wa daida da miyagun ayyukansu, ɗaya ya kasa rinjayen ɗaya. To su ne waɗanda suke a Araf. Allah Tabaraka wa ta'ala zai ƙyale su a wurin na zuwa wani lokaci, amma kuma ƙarshe zai ba su gidan aljanna. Allah ya samu dace. Shine wa bainahuma hijabun, a tsakanin su akwai hijabi ko kuma kariya. Hajizun qila surul araf, aka ce huwa surul araf, shine benaye ko kuma waɗansu soraye na arab. To ban san me yasa Hausawa suke ce soraye ba, domin a arab kamar yadda suka ce jam'i ne na arab. Arab abin da ake nufi shine abu wanda yake mai tudu. Wasu kuma suna ce or wannan da aka sani na al'ada, wato yana da wata ma'ana daban kenan. Don al'urfu al'ada, kamar al'adan mutane wanda suka tafi a kai. To or ko ar jam'i ne na arab, jam'in sa shine arab. Amma abin da ake fassarawa shine ana ce attal, waje wani wuri ne mai dan tudu, saboda tudun da suke kai suna hango 'yan aljanna, suna hango 'yan wuta. To amma da Bahaushe ya zo fassara, don abin da aka koya mana kenan lokacin da muke koyon tafsiri, sai aka ce soro na arab. To in soro ne, bayan an zo an kwake su sun shiga aljanna, za a rusa wajen kenan, wanda kuma babu nassin da ya gwada za a rusa wajen, ko kuma mai fassara ya fassara haka ne domin a gane cewa sun fi kusanci da mutanen aljanna. Domin in aka ce suna cikin soraye, to ya gwada cewa akwai wata 'yan ni'ima kenan, da wuya kuma Allah ta'ala ya zo ya ƙwace wannan ni'ima ya jefa su a wuta. Wallahu alamu.
Saboda haka wa bainahuma hijabu, a tsakanin su akwai kariya. Wa alal a'rafi rijalu, a bisa wannan wuri din akwai waɗansu mazaje waɗanda suke ya'rifuna kullum bisimahu, suna iya gane yan aljanna da alamominsu, suna iya gane yan wuta da alamominsu. Bi alamatihim wa hiya bayadul wujuh, da alamominsu shine farin fiska lil mu'minin, ga bayin Allah mu'minai. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah. To abin da muka bala daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.